Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Sojoji masu mulki a ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar na ganawa a Bamako, babban birnin Mali. Ganawar za ta mayar da hankali ne kan tunkarar taɓarɓarewar tsaro da ke ƙaruwa da kuma barazanar ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi, wato barazanar da ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi ke yi ga faɗin yankin Sahel. Ana kuma sa ran shugabannin za su tattauna batun yunƙurin juyin mulkin da bai yi nasara ba a kwanan nan a Benin, har ma da tsare-tsaren kafa wani bankin zuba jari na haɗin gwiwa da wata tashar talabijin ta haɗin gwiwa ta ɗaukacin yankin. Ƙasashen uku sun janye ne daga ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen Afirka ta Yamma, sannan suka katse alaƙa da Faransa kafin su ɗauki matakin ƙarfafa dangantaka da Rasha. An kashe wani janar ɗin sojan Rasha a wani harin bam na mota a kudancin birnin Moscow. Fanil Sarvarov, shugaban aikace-aikace da bada horo a rundunar sojan Rasha, ya mutu ne bayan wani abin fashewa da aka ɓoye ƙarƙashin motarsa ya tarwatse. Masu bincike a Rasha sun ce jami'an leƙen asirin Ukraine, waɗanda a baya suka riƙa harar manyan jami'an tsaron Rasha da harin bam na mota, mai yiwuwa ne suke da hannu a harin. Ukraine dai bata ce uffan ba tukuna kawo yanzu. China ta yi Allah wadai da matakin Amurka na ƙwace jiragen ruwa masu dakon man fetur daga Venezuela, inda ta bayyana lamarin a matsayin wato inda ta bayyana lamarin a matsayin wani babban keta dokar ƙasashen duniya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China ya ce mahukuntan Beijing na adawa da duk haramtattun takunkuman da wata ƙasa ta yi zikau ta ƙaƙaba wata ƙasar. Sanarwar ta zo ne bayan jami'an Amurka sun ce gwamnatin Washington na bin sawun wani jirgin dako mai na uku a tekun Venezuela. Ranar Asabar Amurka ta tarbe jirgin dakon mai na biyu kwanaki kalilan bayan shugaba Trump ya ba da sanarwar toshe hanya ga dukkan tankokin man fetur da aka haramta wa shiga ko fita a Venezuela ɗin. Jirgin na ɗauke ne da ɗanyen man fetur ɗin Venezuela akan hanyar sa ta zuwa China. A ɓangare guda kuwa, Denmark ta gargaɗi Amurka da ta mutunta ikon kan iyakokinta bayan Donald Trump ya naɗa jakada na musamman ga yankin Greenland, yanki mai 'yancin cin gashin kansa da ke ƙarƙashin Denmark, wanda shugaban Amurka a baya ya yi barazanar mamayewa. Da maraicin jiya Lahadi ne Mr. Trump ya sanar da sunan wani ɗan siyasar Amurka, Jeff Landry, a matsayin jakadansa na musamman a Greenland. Ministan harkokin wajen Denmark ya ce matakin ya yi matuƙar ɓata musu rai. Tarayyar Turai ta ce jazamun ne a kare mutuncin iko da iyakokin masarautar Denmark. Shugabannin Denmark da na Greenland sun sha nana ta cewa makekin tsaunin na Antarctica ba na sayarwa ba ne, kuma al'ummar yankin ne za su yanke shawara kan makomarsu da kansu. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kama kusan mutum 600 a faɗin ƙasashe da dama na Afirka a wani samamen haɗin gwiwa na yaƙi da laifukan intanet da 'yan sandan duniya na Interpol suka yi. Jami'an tsaron sun ce samamen wanda aka gudanar a watan jiya a cikin ƙasashe 19 na Afirka ya kuma yi nasarar kai ga ƙwato kuɗi har dala miliyan 3. Rundunar Interpol ta ce ta soke adireshin da akan ɗana wato adireshin da akan ɗana tarko fiye da 6,000 wanda masu laifi ke turawa ta hanyar imel ko takaitaccen saƙo, wanda kuma ke iya yaɗa ƙwayoyin virus ga kwamfuta ko wayar salula. Ta kuma ce masu binciken sun ƙwace ko kuma sun kwance wani zargin ƙwayoyin virus na ransomware guda shida, manhajar da sautari akan yi amfani da ita wajen tatsar kuɗi daga kamfanoni ta hanyar toshe harkokin sadarwarsu har sai sun biya kuɗi. Wani abu a wani wurin ajiye motoci a birnin Moscow. Fanil Sarvarov shine shugaban sashen horar da sojoji na Rasha.
Kuma a baya Ukraine ta kai hari kan jami'an Rasha da ke wato ta amfani da bamabamai ta motoci. Majiyoyin Rasha sun bayyana janar ɗin a matsayin wanda ya shiga aka yi da shi a yaƙin Ukraine da kuma wasu yaƙe-yaƙen na baya a Chechnya da Ossetia ta Kudu da kuma Syria. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Bayanan da kafofin watsa labaran Rasha suka fitar sun tabbatar da cewa janar ɗin ya mutu sakamakon fashewar bam da aka dasa a ƙarƙashin motarsa a kudancin birnin Moscow. Kakakin wani kwamitin bincike da Rasha ta kafa ya ce Laftanar Janar Fanil Sarvarov mai shekaru 56 ya mutu ne bayan da bam ɗin ya masa munanan raunuka bayan fashewarsa da safiyar yau Litinin. Janar Sarvarov dai shine jagoran sashen bayar da horo na rundunar sojojin Rasha, kuma a cewar Rasha ya taka rawa a yaƙin da sojojin ƙasar ke fafatawa a Ukraine, inda majiyoyi da dama suka ce ya jagoranci rundunar sojoji a rikice-rikicen da aka yi fama da su a yankin Chechnya da Ossetia da kuma Siriya. Haka ma kwamitin ya soma gudanar da binciken domin gano ko akwai yiwuwar jami'an leƙen asirin Ukraine da hannu a dasa bam ɗin, inda tuni aka tura masu binciken kwakwaf a wurin da harin ya faru. Masu gudanar da binciken dai na Rasha sun zargi jami'an leƙen asirin Ukraine da hannu a kitsa harin, waɗanda a cewar su tun asali sun sha yunkurin kai wa manyan jami'an sojojin Rasha hari ta amfani da bam. Masu gudanar da binciken na Rasha sun zargi jami'an leƙen asirin Ukraine da hannu a kitsa harin, waɗanda a cewar su tun asali sun sha yunkurin kai wa manyan jami'an sojojin Rasha hari ta amfani da bam. Sai dai har kawo yanzu Ukraine ta gumda bakinta akan wannan lamari.
To an gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoton. Yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙungiyar CISLAC mai sa ido kan ayyukan majalisar dokoki da kuma rashin ƙungiyar Transparency International na ƙasar suka yi kiran da a dakatar da su aiwatar da sabuwar dokar haraji har sai an kammala bincike kan zargin coge a dokar da wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar suka yi. Ƙungiyoyin sun ce wannan cogin da 'yan majalisar ƙasar suka bankaɗo a sabuwar dokar harajin abu ne mai haɗari ga mulkin dimokuraɗiyya da kuma bin doka a ƙasar baki ɗaya. Comrade Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar ta CISLAC, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu a tattaunawar da suka yi.
Da aka fara maganar gyaran harajin nan, muka ga cewa an sako son zuciya da kuma neman a daɗa takurawa waɗanda ba su da shi, musamman talaka da suke fama da talauci. Amma abin da ya bamu takaici shine majalisa ta yi ƙoƙari ta gyara maganar karɓar kuɗin harajin nan, amma sai aka zamanto cewa gyaran da majalisa ta yi ko kuma dokar da majalisa ta yi wanda ake aiwatar da shi yanzu ko kuma za a aiwatar da shi yanzu daban yake da wanda majalisa ta yi da kuma 'yan ƙasa suka ba da gudunmawa don a tabbatar da kan cewa an samu kake ingantaccen dokar karɓar haraji a Najeriya da kuma yadda za a yi amfani da ita. Muna ga cewa wannan coge da 'yan majalisun su da kansu suka gano an yi ina da hatsari a tsarin dokar Najeriya da kuma kamar cin amana ne na 'yan Najeriya da su da kansu 'yan majalisar da suka ba da goyon bayan gyaran wannan dokar haraji. Saboda haka babban laifi ne a dokar ƙasa ya zamanto an yi irin wannan cogen ko kuma an yi abin da yake ba shi majalisa ta yarje a yi ba. Wannan ina da hatsari ga demokuraɗiyya ga kuma bin dokar ƙasa da kuma gaskiya da adalci da kuma tabbatar da kan cewa waɗanda ya dace a ce sun yi doka an kamar ƙwace musu damar da dokar ƙasa, musamman kundin mulkin ƙasa da ya ba su su ne su yi dokoki. 'Yan majalisa su ne doka ta ba su dama su tsara ko kuma su gyara doka ta wajen ɓangaren karɓar haraji da sauran dokoki kamar yadda aka sani. Kuma zai kawo rashin yadda ga duk wani doka da za a yi nan gaba. 'Yan Najeriya ba za su amince da ita ba, kuma ba za su yadda cewa a ci gaba da irin wannan al'amari wanda yake kamar ina ɗaya daga cikin ɓangaren cin hanci.
Daga ɓangaren ƙungiyar ku yanzu me kuke so ku an yi kan wannan doka ta haraji?
To gaskiya babban abin da muke so mu yi shine mu ga an ma dakatar da maganar aiwatar da wannan doka sai har majalisa ta cancance ainihin abin da ta yadda cewa ta yi doka akan wannan dokar haraji da za a fara aiwatarwa shekara mai zuwa. Sa'annan na biyu, dole ne wannan dokar haraji zamanto cewa ba a yi coge ko kuma ba a yi rashin gaskiya da adalci ba, ko kuma ba a ba wasu damar da za su yi abin da ba daidai ba, wanda muna ganin cewa 'yan Najeriya da dama suna kuka kan inda aka samu kansu cikin kangin talauci da rashin aikin yi da rashin ci gaba a ƙasa, kuma a zuwa sannan a tokara musu wasu ƙarin karɓar kuɗaɗe da bai dace da abin da ya dace a ce an karɓa a wajen su ba, kuma ba amfani za a yi don taimakawa ƙasa da 'yan ƙasa ba. Dole ne gwamnati ta tsaya ta yi nazari a kai kuma a samu amincewar majalisa, a samu yarjewar 'yan ƙasa.
Auwal Musa Rafsanjani kenan, shugaban ƙungiyar CISLAC a Najeriya. To daga Najeriya bari mu tsallaka iyaka zuwa cikin Nijar, Inda 'yan ƙasar ke ci gaba da bayyana fatansu game da abin da zai fito daga taron kolin shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES wanda aka buɗe yau ɗin nan a birnin Bamako na ƙasar Mali. Wannan taron dai zai ɗauki kwanaki 2 ana yin sa, kuma ya biyo bayan taron majalisar ministoci na ƙungiyar da aka yi jiya a birnin na Bamako. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
An buɗe taron na sa'o'i 48 da ya haɗa shugabannin gwamnatocin ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Niger a birnin Bamako na ƙasar Mali. Shugabannin uku, mambobin ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel AES, sun yi niyyar ƙarfafa haɗin gwiwarsu a yankin, a cewar majiyoyin diflomasiya a ƙasar ta Mali. Wannan taro zai baiwa shugabannin ƙasashen damar yin bita kan irin ci gaban da aka samu tun bayan kafuwar ƙungiyar, musamman wajen aiwatar da tsare-tsarenta a shekara ta farko da kuma ci gaba da gudanar da ayyukanta na hukumomi. To kowane ci gaba 'yan ƙasa, musamman 'yan Nijar, ke ganin an samu a shekarar farkon? Haruna na Allah, wani ɗan fafutukar farar hula a Yamai, ya amsa yana cewa.
Kowane ƙasa ana ƙoƙari na cewa menene za a kawowa na 'yan ƙasanmu su ci unhwanin wagga kokowa da ake bisa fanni na ci gaba na tattalin arziki, kuma har sun ka samu wata fasa'a na cewa yanzu an kafa wata babban banki wadda za ta ba da dama a kula da duka gimshiƙai na tattalin arziki daga ƙasa. Duk wani abu da ya shahi tattalin arziki za mu iya ɗaukar shi da kanmu don saboda 'yan ƙasanmu su samu su bunƙasa.
Matsalolin tsaro ne dai ake sa ran za su kasance manyan batutuwan da za su tattauna a taron. Ta haka kuma an shirya shugabannin za su gana da kwamandan runduna ta haɗin gwiwa ta IOS wacce aka yi bikin miƙawa tuta a hukumance a ranar Asabar kin da ta gabata. Sai dai tuni masana suka fara tsokaci kan tasirin wannan runduna. Abdurrahman Alkasim masanin tsaro ne a yankin Sahel ya mana bayani kan wannan batu yana cewa.
Aikin da ke gabanta yana da yawa, musamman ya aka ɗauki abubuwan da ke faruwa a ƙasa Mali ko abubuwan da ke faruwa a ƙasa Burkina Faso. Banda ma magana tsakanin iyakokin ƙasashen guda uku da wasu ƙasashe musamman na yankin ECOWAS wanda ba na AES ba. To saboda haka aikin ba ɗan kaɗan ba ne wanda ke gaban runduna. Daga nan ake iya tado magana ta haɗin gwiwa tsakaninta da wasu rundunoni.
To ko me 'yan ƙasar ta Nijar ke jira daga shugabannin a ƙarshen wannan taro? Nasir Saidu, wannan fafutukar farar hula a Yamai, na da ra'ayin cewa.